Jami'an tsaron ƙasar Burkina Faso sun yi nasarar hallaka 'yan ta'adda kimanin sama da 100 a wani ɗauki ba daɗi da suka yi da ƙungiyoyin 'yan ta'adda da wasu ƙungiyoyi masu iƙirarin jihadi a garin Katsari. A wata sanarwa ta musamman da wasu gidan jarida da kuma wasu masu yaɗa labarai wanda suka shafi na ƙasar Burkina Faso sun tabbatar ma da mabiyansu kan cewa a ranar jiya, wato 9 ga wannan watan na Uku shekarar 2025, jami'an tsaron ƙasar Burkina Faso sun yi ba ta kashi da wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, inda jami'an suka tabbatar da nasara akan wannan ƙungiyoyi. Kamar yadda aka bayyana a labaran da aka zayyano, an tabbatar da cewa su dai wannan 'yan ta'adda masu ɗauke da makamai da kuma wasu ƙungiyoyi masu iƙirarin jihadi sun yi ƙoƙarin kutsawa garin Katsari a jiya da wato a jiya da sahe. Kamar yadda kafofin labaran suka bayyana kenan. Jami'an tsaro sun samu rahoto na musamman inda cikin ƙanƙanin lokaci aka tado jirgi mai saukar angulu, inda ya yi ma 'yan ta'addan ƙawanya, wato ya yi musu banga-banga ya hana su shiga cikin garin. Daga bisani kuma jami'an tsaro wanda suke aiki ta ƙasa su ma suka zo suka kawo nasu ɗauki a motoci da kuma babura. Bayan da jami'an tsaro na ƙasa suka samu nasarar ƙarasawa, to cikin ƙanƙanin lokaci shi ma jirgi da yake ruwan wuta daga sama ya yi nashi aiki. Inda wato yawancin 'yan ta'addan wanda suke saman babura, wasu da dama daga ciki sun babbake, wasu kuma sun yi yunƙurin gudu. Wato kamar da yadda aka saba, wanda suka yunƙurin gudu wanda suke ƙasa su ne suke nasara na tattare su, inda daga bisani kuma ake aika su inda ya dace da su. Wannan garin na wato na Katsari gari, wato wannan yankin na Katsari yanki ne wanda yake da matuƙar hatsari a ƙasar Burkina Faso tsawon lokaci, wanda yana daga cikin wuraren da suke da matuƙar hatsari wajen shigar jami'an tsaro, wanda a kwanakin da suka gabata ma akwai wani samame na musamman, wato kwantan ɓauna da 'yan ta'adda suka yi, inda suka gaba wato inda suka shahadantar da wasu jami'ai a ƙasar ta Burkina Faso. A taƙaice dai, idan za mu yi muku bayani akan irin ƙalubalen da yake faruwa a wannan garin na Katsari, wato wuri ne mai matuƙar haɗari wanda lokaci da dama abubuwa marasa daɗi suna faruwa a wannan yankin. Shi dai yankin na Katsari yana gab da iyakar Niger da kuma Mali, wato iyakar Niger da Burkina Faso da kuma Benin. Wato wani ɗan wuri ne inda 'yan ta'addan suke samun ɗaurin gindi daga ƙasar Benin, inda yawanci ma za a iya cewa wato cibiyar su a ƙasar Benin take. Suna zauwa nan garin Katsari ne dai lokacin da suka fuskanci jami'ai sun kewaya ko kuma babu jami'ai wanda ya kamata su tare su a lokacin, inda suke amfani da wannan damar suke faɗawa cikin wannan yankin na Katsari, kuma suke ta'asa sosai da sosai, domin a wannan yankunan akwai garuruwan da 'yan ta'adda ba abin dai ba mai daɗi ba ne ba. Amma alhamdulillahi, a halin yanzu dai bayan ɗauki ba daɗin da aka yi da 'yan ta'adda a jiya, wato da su 'yan ta'adda masu ɗauke da makamai a jiya, an tabbatar da cewa wasu yankuna da dama wanda suke hannun 'yan ta'adda a wannan wuraren, a halin yanzu jami'ai sun yi nasarar ƙone duk wasu abubuwa wanda 'yan ta'adda suke amfani da su. Kamar yadda kuke gani kuma baburori da dama jami'an suka yi nasarar kamawa. Haka zalika akwai bindigogi wato masu tarin yawa da akakaran da kuma wasu mark daban-daban dai kamar yadda kuke gani. Baya da haka jami'an sun ƙara da cewa akwai wasu abubuwa da dama wanda suka samu da saluloli da kuma wasu takardu da kuma wasu kuɗaɗe wanda kuɗaɗen ƙasar waje ne, ba a bayyana kuɗin wata ƙasa ba ne, sai dai an ce kuɗin wata ƙasa ne. Ta yi ƙasar wato ta yi kuɗin euro ne ko kuma dola, tunda kuka ce an ce kuɗin ƙasashen waje ne, to dai kawai wannan kuɗin guda biyu su ne za a iya samu a hannun wannan 'yan ta'adda. Baya da haka kuma jami'an sun ce sun kama mutane da dama wanda aka kama su dare, wanda suka yi saranda suka miƙa hannu ga jami'an, inda daga bisani kuma aka kama su, duk da cewa shugaban ƙasar Burkina Faso ya ce babu wani afuwa da za a yi ma duk ɗan ta'addan da ya saki ya zo hannun jami'ai, kawai hallaka shi ne za a yi. Amma jami'an suna amfani da wannan damar domin tatsar wasu bayanai da kuma sanin wasu abubuwa wanda suka shige musu duhu da kuma wasu shige da fice. Kamar da yadda kuka sani, aikin jami'an tsaro da kuma aikin tafiyar da mulkin ƙasa yana da buƙatar bayanan sirri ƙwarai da gaske, musamman ma akan harkoki na yaƙi da ta'addanci da ake yi a wannan yanayi a wannan ƙasashe. To alhamdulillah, ba shakka wannan babban nasara ce. Idan za mu waiwaya baya ƙasa da wata guda, wato sama da wata guda ko kuma ƙasa da haka, babu abin da za mu iya cewa sai dai mu ce ma Allah alhamdulillah, domin wallahi nasarorin da ake samu, alhamdulillah, ba iyawan mu bace ba, ba iyawan jami'an mu ba ne ba. Addu'o'i ne da kuma tausayi da jin ƙai irin na Allah shine ya sanya ake samun sauƙi a wannan matsantsalin da aka ɗauki tsawon lokaci ana fama da su. Sai dai kuma kamar yadda muke sare da kuma niyya da Allah ya kallata shugabanninmu na yi domin shi da kuma yi domin ci gaban al'umma, Allah ya kama wato Allah ya kama ma wannan jami'an.
Wato kamar da yadda aka saba, na san da dama za su ringa cewa ba su ga labaran nan a wasu manyan shafukan sada zumunta ba, ko kuma 'yan bakin ciki da masu yaɗa sharri na cikin ƙasashen mu na IAS za a ce an ci su shiru. To dama kamar yadda kuka sani, ba za ku taɓa jin alheri a bakin su ba sai dai sharri. Imma namu na cikin ƙasashen mu, imma su masu gudanar, wato masu isar da sako da muryar Yahudawa da Turawan Yamma. Wannan shine dai a taƙaice abubuwan da yake wakana. Sai dai kuma a ɓangaren jami'an tsaron su ma, alhamdulillahi, wanda suka gudanar da wannan abin, babu wata sanarwa wadda ta bayyana wasu jami'ai wanda suka kwanta dama ko kuma fararen hula wanda abin ya shafa. In ma ta fannin kwanta dama, in ma ta fannin jin ciwo, har zuwa yanzu dai ba mu samu wani rahoto na musamman wanda yake nuni da cewa wani abu ya samu wani jami'i daga cikin jami'in da suka gudanar da wannan, wato wannan aiki ba, ko kuma wannan fafatawa ba. Haka zalika fararen hular da suke a wannan yankin su ma babu wani labari wanda muka samu akan abubuwan da ya shafe su, in ma ta yiwu akwai ko kuma babu. To kuma dai menene dai, alhamdulillahi nasara ce, in ma dai akwai ko kuma babu. To duk tunda dai kuka ji ba a bayyana ba, za ta iya kasancewa ma babu ne, babu wani abun da ya shafi jami'an tsaro, in ma akwai bai ya kasance ko ciwo ba. Allah ya taimaki jami'an da suka gudanar da wannan aikin, Allah ya saka musu da alkhairi. Namu kuma wanda suke aiki ba dare ba rana domin ƙasar mu, su ma Allah ya saka musu da alkhairi.